Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Sannu Sannu kashi na 51 na marubuciya Bili Esfari wanda ni Mama Alim nake karanto muku. Nan da nan ta gama dafa musu abinci, ta zuzzubo ta haɗo da zoɓon da ta yi ta kawo musu. Abincin suka fara ci tukunna suka sha zoɓon. Kai, amma zoɓon nan yayi daɗi, yayin Maryam. Ya ake yin sa? Fatima ta faɗa tana sake kai kwaf ɗin bakinta. Kai matar da ta banda zolaya, zoɓon fa na siyarwa ne. Wallahi da gaske nake yi, yayi min daɗi sosai. Dariya duk suka sa mata har da Rashida da tun ɗazu ta kasa kai ko da cokali ɗaya a baki sai faman cakular abincin take. In ya kamata na biya kuɗin zoɓon nan tunda ya sa madan santi har gashi nan ana yi mata waigi. Da Nura ya faɗa yana dariya ganin Anti Marawiya na gyara Fatima fulan da ke bayanta. Jiyowa ta haɗu da cewa a washe da gaske yake yi, kai Anti Marawiya zaki ji a dinga tsokana ta fa. Kallon Rashida Baba Balarabe ya ɗaya ɗaure fuska ya ce ke Rashida maza ki ci abincin nan kin ji ko? Ganin ba da wasa yake bai sa ta fara cin abincin tana bata fuska tamkar wacce take cin magani. Yanda hasidar ta suka saki jikinsu cikin yan uwan Rashida kai karan sai ka ce abu ɗaya suke ko kuma sun jima da sanin juna. Hakan kuma ba ƙaramin daɗi ya musu ba. Bayan kowa ya ci ya sha ƙoshi, Baba Balarabe ya gyara murya haɗe da yin doguwar addu'a da nasihohi masu ratsa jiki bisa abin da ya faru, sannan ya rufe da yi wa da Nura shi da matarsa godiya sosai shi da siyaya Maryam. Irin godiyar da suke yi musu da kyakkyawa addu'a haɗe da fatan alkhairi har sai da suka fara jin kunya. Daga ƙarshe Anti Marawiya ta ce mun gode sosai Fatima matar Nura, uwar Nura. Muna roƙon Allah da ya azurta ku da ƴaƴaye na gari masu albarka da za ku yi alfahari da su duniya da lahira. Allah ya kare ku daga dukkanin sharrin abin ya lulluɓe ku da rahamarsa da tausayinsa, ya muku arziki mai yawa, ya share muku dukkanin damuwarku. Amin ya Allah anti suka amsa cike da jin daɗin wannan addu'a da ta musu. Ita ma Rashida hawaye na zubar mata idanuwanta ta rungume Fatima tana faɗin anti na gode, Allah ya saka muku da alkhairi. Tabbaci ne a kaina ƙarancin ku da halacci mai girma ne da mizanin sa ya kai girman da ba zan iya biyan ku a duniya ba. Amma har zuwa fitar numfashi na zuciyata da kuma ruhina cike da ƙaunar ku mai tsanani take. Duk wani fitar numfashi nawa cike yake da fatan alkhairin Allah a gare ku da kuma farin ciki mai ɗorewa. Ina roƙon ku da kada ku cire ni a cikin rayuwarku. Kada ku manta da ni, ku ba ni damar da zan iya ci gaba da rayuwata tare da ku. Matsayin 'yan uwa ba tare da zumunci ya yanke a tsakaninmu ba. Har zuwa ranar da zan kwatanta faranta muku zuciya kamar yadda kuka faranta tawa da ta ahadina ko da so ɗaya ne. Ba za mu manta ki ba Rashida, ba za mu rabu da ke ba da Little ba don kun zamo wani, domin kun zamo wani yanki da ya samu cikin farin ciki na wani ɗan lokaci a rayuwar wanda muke fatan ya tabbata tare da mu har abada. Fatima ta faɗa ita ma da rungume ta tana kuka. Kuka sosai suke yi sai ka ce waɗanda suka rabu kenan. Har sai da Nura ya ce wa Fatima ta taso su tafi. Yana mai mamakin yadda shakuwa mai tsanani ta shiga tsakanin su a ƙanƙanin lokaci. Ɗaukar Little ta sumbace shi a goshi tare da wucewa gaba. Suka rako su. Kin miƙa mishi shi ta har sai da ta shiga mota da ta nuna na shirin tayarwa. Sannan ta ba da shi tana goge ƙwallo da suka zubo mata. Shi kanshi da ta Nura sai da ya ji ba daɗi. Amma babu yanda suka iya, dole ya ja motar suka bar wajen. Su kuma yana tafiya rigima ta kaure tsakanin Baba Balarabe da ya ce a dole a kira Nuruddin da ahalinsa a sanar da su, yayin da su kuma su Anti Marawiya suka ce a tafau ba zai yi ba. Daga ƙarshe ma yaya Maryam bugawa Rashida tsatsauran jan kunne ta akan kar ta sake ko da a mafarki ne ta yi tunanin za ta koma gidan Nuruddin tunda mahaifiyarsa ba ta son ta. Shi kuwa Baba Balarabe duk da yaya Maryam na sama da shi, haka ya tabbatar mata da cewa dole sai ya sanar da Nuruddin an ga matarsa saboda haƙƙinsa ne, kuma har lokacin tana ƙarƙashin igiyar aurensa. Hakan yasa suka rabu baran-baran. Yana komawa gida ya shiga kiran lambar Babba da ta Babba Usman, amma shiru kowace switch off. Haka ma ta Nuruddin ya kira ya fara ƙirga ita ma a kashe saboda bai fara amfani da sabon layin da ya siya a can ba. Hakan ya sa hankalinsa tashi sosai. Yamma na yi ya nufi garin Bebeji Yana isa ya ci karo da Baba Ali, ya tsaya yana tambayarsa. Sun jima suna magana kafin Baba Balaraba ya bar wajen jikinsa a sanyaye. Wata iskar dariya Babba Ali ya sannan ya wuce yana faɗin, da sannu sai kun gane kuran har ita wacce sanadiyar ɓatanta aka rufe mu ni da iyalina, aka yi mana dukan mutuwar da gangar jikinmu ta kasa ɗauka. Kwana Baba Balarabe yana juya akan abin da Babba Ali ya sanar da shi, duk da dai wani ɓangaren na zuciyar tasa bai yarda da hakan ba. Su Babba kuwa maimakon kwana ɗaya da za su yi a garin Sokoto sai da suka yi kwana 2 saboda shawarar da wani likita ya ba su. Yasa suka sake kwana ɗaya a can har sai da suka gama shirya abin da ya kamata a can asibitin. Domin sai da suka biya kuɗin da za a ba su mota da jami'an lafiyar da za su ɗauko ta, sannan suka jiyo zuwa gida bayan sun ba da adres ɗin da za a tura musu motar nan da kwana 5. Gabaki ɗaya wayoyinsu sun mutu saboda rashin caji da ba su da ba don wannan dalilin ba da wayar da Baba Balaraba zai same su. Sai da suka iso Zamfara don dama motar da za ta ajiye su a can sai daga nan su shiga wacce za ta kai su Kano. Suka shigo kafin motar da suka samu ta Kano ta cika, suka shiga masallacin da ke cikin tashar suka yi sallah, sannan suka samu wani saurayi ya ara musu caja suka sa wayar. Minti 30 suka yi sannan motar ta cika. Lokacin Babba ya samu ɗigo 2 a 'yar ƙaramar wayar tasa. Mintuna 2 ya yi da kunna ta kiran Baba Balarabe ya shigo. Cikin nutsuwa Babba ya ɗaga da amsa sallamar. Am dama wata magana ne cewa Nuruddin ya bar ƙasar nan, shine nace bari na kira na ji shin ko gaskiya ne. Wani irin nauyi Babba ya ji, amma ba da wata hanyar da zai iya amsa masa tambayar da yi da ta wuce i ko a'a. Tamkar Babba na gaban sa ya dukar da kai ya ce, i Malam Balaraba haka ne, amma kafin ya karasa Baba Balarabe ya katse kiran ta hanyar cewa to madalla shikenan nagode, haɗe da kashe wayarsa. Duk inda ransa yake in yayi dubu ya ɓaci, ashe akwai ranar da Nuruddin zai nuna irin wannan halin ko in kula a gare su a daidai lokacin da suka rasa yarsa a hannunsa. Ashe har yana da ƙwarin gwiwar da zai iya barin garin a cikin yanayin da yake kuma har ya tafi ba tare da ya musu sallama ba. Me suka yi masa da suka cancanci haka daga wajensa? Har ko ba komai ana barin ba'asi ko kuma a faɗi abin da zai sa hankalinsu ya kwanta ko don kaucewa zargi sai ya musu bayani domin hankalinsu ya kwanta. Ransa ba ce nufi gidan yaya Maryam ya kira ta tare da zayyane mata duk abin da ke faruwa. Dama ta yi mamakin ganin sa shi da jiya suka rabu baran-baran da ita. Sai ga share na faɗin ko mijin Rashida na so ko baya so, duk inda ya je dole ne ya sake ta, kuma dole duk wata alaka da ke tsakanin su su datse ta, ko da hakan na nufin za su mayar masa da ɗansa hannunsa ne. Shiru yayin Maryam ta yi na mintuna kafin ta ce hakan shine daidai. Dama abin da ne ta ƙoƙarin lura da kai kenan ka kasa ganiya, to amma batun cewa za a mayar masu da yaro don yanke duk wata alaka da ke tsakanin mu, ka bar ta, don ni ga baki ɗaya bana buƙatar jinin mu ya kuma zama tare da su tunda ba su da zuciyar imani. Sun jima suna tattaunawa kafin ya bar gidan, har lokacin yana jin ɗaci akan maganganun da Babba Ali ya masa. Babba na gama waya da Malam Balarabe ya kalli dan uwan nasa, ya saka masa murmushi cikin ƙarfin hali, sannan ya juya da kansa gefe yana maimaita kalmar inna lillahi. Dafa kafaɗarsa Babba Usman ya haɗu da cewa me ke faruwa ne yaya? Abin da Nuruddin ya gudun faruwarsa ya bashi amsa haɗe da juyowa yana fuskantar sa. Ka yi haƙuri yaya, dama dole hakan za ta faru. Mu kanmu a matsayin mu sai an yi zargin mu, don haka dole za mu lallaɓa su har su fahimce mu. A yanayin yadda damuwoyi suka yi masu yawa a kanmu, abu ne mai wahala su iya riƙe fushinsa a lokacin da suka ji labarin tafiyarsa, musamman idan sun ji ne daga bakin ɗaya bakin da ya kasa yi musu kyakkyawan bayanin da za su iya fahimta. Dole ne su ji ba daɗi, domin zai haifar da husuma da kuma aikin da na sani, don haka dole mu yi haƙuri ya zuwa lokacin da za su fahimce mu. Shikenan Usman, amma duk da haka mu fara jarraba zuwa wajensa idan mun sauka. Awa 4 ta ɗauke su kafin su isa Kano. Ana ajiye su tasha suka sake shiga motar da za ta kai su ƙauyen na Yarimawa. Cikin ƙananan daƙiƙu suka isa, suka ci sa'a kuma yana zaune bakin gida yana alwala, suka yi masa sallama. Bai amsa ba sai da ya gama alwalarsa ya ɗaga kansa sama ya addu'a da ake yi bayan gama alwala.
Sannan ya kalle su fuskarsa sake baya ba fallasa, ya amsa musu sallamar. A Malam Idris, Malam Usman, sannan ku da zuwa. Yanzu kuke tafe, ya faɗa yana ƙoƙarin ajiye butar da ya alwala a gefe. Kallon Babba Usman da Babba ya kafin su ji ya sake cewa, ka san ku shiga ciki ku kawo ruwa a buta su yi alwala. Sannan ku da zuwa, bari na karasa masallaci kafin liman ya tada a sallah. To shikenan, Babba ya faɗa cike da mamaki a fuskarsa. Ba sake shan mamaki ba sai da suka fito sallah suka tarar da tabarma an shimfiɗa a ƙofar gida da kwanukan abinci. A Malam Usman, ya aka yi kuka a tsatsaya? Bismillah, ku zo ku zauna mana. Gaggasa suka shiga yi kafin su Babba su fara ƙoƙarin canja maganar zuwa asalin wacce ta kasu. Amma ga mamakin sai suka ga kawai ya jawo kwanan abinci yana faɗin, bismillah Malam Idris, mu sa abinci ko? Babu yanda suka iya saboda yana da matuƙar muhimmanci a gare su da ba za su yi masa musu ba. Wanke hannayen suka yi suka fara cin abincin a tare. Bayan sun kammala, Babba ya ce, dan Allah Malam Balarabe, ka yi haƙuri ka saurare mu. Na san na aikata muku ba daidai ba, amma kuskure ne da babu wanda ya isa ya kauce masa. Tabbas Nuruddin ya bar ƙasar nan, sai dai ba da son ransa ba. Ni ne na tirsasa shi ganin yana shirin ruguza rayuwarsa, kuma dama ce wacce ya sami tun kafin waɗannan matsaloli su faru. Ganin ba lalle ba ne ya sake samun wannan damar ba, ga kuma yanayin da yake ciki, yasa na turje akan babu inda zai je, saboda yana tsammanin dawowar matarsa gare shi, wanda abu ne gaibu akan dawowarta. Hakan yasa na tilasta masa zuwa ko ya fita daga cikin alhinin damuwar da yake ciki. Malam Idris kenan. Ai ban ce kun yi laifi ba ko kun yi kuskure. Me laifin ku don kun yi ƙoƙarin inganta rayuwar ɗanku? Me laifin ku don kun yi abin da zai saka ɗanku cikin farin ciki? Ba ku da wani laifi, dan haka ku manta da komai. Fata na ɗaya, mu ma Allah ya ba mu ikon ɗaukan darasin da kuka koya mana, mu ma mu inganta rayuwar namu 'ya'yan. Duk iya ƙoƙarin da suka yi wajen ganin sun lurar da shi ya fahimci gaskiya, hakan abin ya ci tira. Ƙarshe ma cewa idan Allah da girman sa, Malam Usman, bar wannan magana kada ta ja rugujewar sauran mutuncin da ke tsakaninmu. Ɗan ku dai Allah ya bashi ilimi mai albarka, mu kuma Allah ya tsare mana yar madi inda take, ya bata juriyar shanye duk wani abu da zai nemi don kufar mata da farin ciki. Amin suka amsa mashi bayan sun sake bashi haƙuri, sannan suka wuce zukatansu a jagule. Bayan sun tafi ya kira ma yayin Maryam, lokacin tana zaune ta da Rashida tana ba Little da yake ƙara wayo nono. Na'am Balaraba, ya aka yi? Duk lafiya dai kuke ko? Lafiya kalau yaya. Dama iyayen yaron nan ne suka tafi. Kaga nan Allah ka rufe babu zuba na son ji. Ai ina da mu muka haifa a bar mu ko kuma muka bashi auren ta ko, don haka yanzu mun raba, ko suna so ko ba sa so ya zama dole ya ba Rashida takardarta, ba za ta koma gidansa ba ko mutuwa zai yi. Shashancin banza da wofi, yaya Maryam ta katse shi cike da masifa. Wata irin zabura Rashida ta haɗe da miƙewa tsaye, wanda saura kaɗan Little ya faɗi. Ya Maryam ta saurin riko shi haɗe da kashe wayar, tana binta da wani mugun kallo mai cike da tarin tambayoyi, hankalinta a tashi. Ta kalle tana faɗin, me haka? Me kike faɗa gogo? Da yake da haka suke kiran sunanta, sannan ta ci gaba da cewa, wai wa ake zancen ya sake ni? Duk bai adadin kwanakin nan da na ɗauka zuciyata cike take da mararinsa, idanuwana da kunnuwana cike suke da son ganin shi da kuma jin sa. Kawai na yi shiru ne saboda kada ku ga rashin kunyata ta yi yawa, amma ina son na haɗu da mijina, shine kuma kuke cewa ya sake ni? Me ya laifinsa? Me ya zunubin da ya aikata? In gwanin mara kunyar yarinya, yaya Maryam ta faɗa a daɗe mata da kuwa, tana ci gaba da cewa, ke wani zunubin kika aikata da uwarsa ta raba ki da shi? Yi ki gane mun shashashen yarinya da bata san ciwon kanta ba. To bari na faɗa miki, wallahi mun fi son ki mutu a tare da mu, mu yi miki sallah mu rufe ki, da mu maida ki gidan uwarsa da sake hallakar mana da ke. Dan haka tun wuri ki cire shi a ranki, matuƙar kina son mu zauna lafiya da ke, kin ji na faɗa miki. Haba gwaggo, haba gwaggo, wannan wani irin tsatsauran hukunci ne za ku yi mana? Ina da yaƙini akan tunda wannan jarabawa ta same ni, shi ma yake cikin irin tashi jarabawa. Dan haka kada ku raba mu dan Allah ko dan yaron nan. Ta karasa magana tana kallon Little da ke hannun ita yaya Maryam din, haɗe da fashewa da kuka. Har ga Allah yaya Maryam ta ji tausayinta, amma babu yanda ta iya. Wannan ita kaɗai ce hanyar da za su bi su kuɓutar da yarsu daga sharrin uwar mijinta, wacce ita ma tana can cikin mummunan yanayin da ba su da labari a kai. Rashida kawai kwakwara da juna.
Yaro kuma Allah shi zai raya shi ko ba kwa tare. Na haka ki bi umarnin mu ki zauna lafiya. Wani kukan ta sake fashewa da shi haɗe da roƙoshewa ƙasa tana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah na tuba, Allah ka yafe min laifukana, ka sauwaƙa min waɗannan jarabobin da kake jarabta ta da su. Kallon yaya Maryam ta da ta kauda kai tana goge yan guntun hawayen da suka zubo mata. Goggo bai fasa ke ni ba, ta ya za ku raba mu? Kar ku manta da ni. Daga ni har shi za mu iya sake shiga wani halin idan kuka yi mana haka. Kuna da iko a kaina, za ku iya zartar da komai, amma don Allah kada ku tursasa ya sake ni. Ke dai za ki iya shiga wani hali, ke da kike ganin ba mu isa mu tursasa ki akan abin da muke gani shine alkhairi a rayuwarki ba. Amma shi tunda har ya iya mancewa a wani irin hali kike, ya bar kasai ya tafi wani ƙaro karatu saboda gyara rayuwarsa kuma ya faranta wa iyayensa, ya tafi ya barki a can duniyar da bai ma san inda kike ba dan ya inganta gobansa. Ba ke kaɗai ba, ta mu iyayenki da ya san muna nan ya hukuntar da mu ta hanyar tafiyarsa ba tare da sanin mu ba. Wannan shine kike tunanin har zai shiga wani hali idan aka raba ku? Duk da wannan banzan tunani irin naki. Tana gama faɗar haka ta fice ɗauke da Little da ya bacci a hannunta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa ai saurare lafiya.